A cikin shirin namu na yanzu za ku ji ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar Ghana kan zaɓen shugaban ƙasar Amurka. Sannan za ku ji yadda jihohin raba gardama ko swing state ke taka rawa a zaɓen shugaban ƙasar Amurka. Bayan nan kuma muna tafa da shirin 'yan ƙasa da hukuma da Ibrahim Mahmud Kwari zai gabatar, inda shirin na wannan makon ya haska fitila a kan salon da manyan 'yan takarar shugabancin Amurka suka gudanar da yaƙin neman zaɓe. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya daga bakin Baba Yakubu Makeri.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya. Yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar Amurka na shekarar 2024 mai cike da rudani yana cikin sa'o'i na ƙarshe, tare da 'yar takarar shugaban ƙasa Kamala Harris da tsohon shugaban ƙasa wato Donald Trump, wanda suke cikin wani gagarumin gangamin yaƙin neman zaɓe a ƙasar a wata fafatawa da yanzu haka ke kankankan. Dukkansu 'yan takarar da suka hada da 'yar takarar Democrat wato Kamala Harris da Trump da ke yi wa jam'iyyar Republican takara sun bi hanyoyi da yawa a Pennsylvania da ke gabashin ƙasar, wadda ita ce babbar raba gaddama a cikin jihohi guda bakwai mafiya tasiri da ake ganin za ta fi tasiri a sakamakon zaɓen ƙasar baki ɗaya. Duka 'yan takarar biyu suna gudanar da gangami a Pittsburgh, a tsakiyar yankin da ake kera karafa na Amurka. Har ila yau Trump da ya nufi yankin da ake kira Reading, wani ƙaramin gari ne a gabashin Pennsylvania, inda kuma zai yada zango a Raleigh, babban birnin jihar North wato Carolina ke da ke tsakiyar Atlantika. Kuma yana ƙoƙarin cika gangamin nasa na wunin nan ne a wani gangamin marece da zai gudanar a Grand Rapids, inda Republican take da rinjaye a Michigan, inda kuma zai kammala gangaminsa inda ya kammala gangaminsa a zabuka da suka hada da shekarar 2016 da kuma 2020. Ita ma Kamala Harris ta wuni ne tana gudanar da gangami a Pennsylvania, inda ta fara da garin Scranton, garin shugaban kasa Joe Biden, ɗan takarar jam'iyyar Democrat wanda ta maye gurbinsa a lokacin da ya janye daga takarar bayan wani wato muhawara da aka yi da ya gaza kai labari. Da alamar ƙasashe masu arziki a duniya sun gaza cimma matsaya akan iyakance adadin kuɗi da suke buƙata ko kuma suke son biya na kiyaye albarkatun halitta a faɗin duniya. A maimakon haka sun mai da hankali ne akan tattaunawar kuɗaɗe na masu zaman kansu don cike gibi wurin tattara kuɗaɗe a taron mako 2 na Majalisar Ɗinkin Duniya. A taron tattaunawa na COP16 da ake yi akan albarkatun halitta da ake yi a Cali, babban birnin ƙasar Colombia, ƙasashen sun gaza gano hanyar da za su tattara dala biliyan 200 a duk shekara na asusun kiyaye halittu na kafin wato ƙarshen shekarar 2030, ciki har da biyan wani kuɗaɗe da suka kai dala biliyan 30 wanda za su fito kai tsaye da ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya. Shekaru 2 da suka gabata ne dai aka yi alkawarin ba da waɗannan kuɗaɗen a matsayin wani ɓangare ne na gagarumin daftarin yarjejeniya da aka cimma akan kiyaye albarkatun halitta na Kunming Montreal, kamar da kuma wato tabbatar da aikin noma da sintiri inda ake da namun daji masu yawa. Amma ba a cimma fahimta ba a lokacin da tattaunawar na tsawon lokaci har ya zarce lokacin da aka kayyade na taron kolin da ake yi a ranar Juma'a, lokacin da wakilai daga ƙasashe da dama suka yi tafiyarsu. A lokacin ne kuma aka yi kiran ƙasashe ɗaya bayan ɗaya, amma sai aka ga babu adadin ƙasashen da ake da buƙata a cikin ƙasashe 200 da za su iya tabbatar da yarjejeniyar, lamarin da ya tilasta masu shirya taron suka dakatar da zaman. A yau Litinin ne ma'aikatan harkokin wajen Isra'ila ta sanarwa Majalisar Ɗinkin Duniya a hukumance cewa ba za ta ba da haɗin gwiwa ga hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da 'yan gudun hijiran Falasɗinawa ba da zaran sabuwar dokan Isra'ila ta fara aiki a sabuwar shekara. Wannan matakin na zuwa ne bayan da Majalisar Dokokin Isra'ila ta tabbatar da wata doka da ya yanke hulɗa da hukumar da kuma haramta mata gudanar da aiki a Isra'ila.
Duk da tarin shaida da muka gabatarwa da Majalisar Ɗinkin Duniya da ke tabbatar da yadda Hamas ke amfani da wannan hukumar wurin tafka ta'asa, majalisar ba ta ɗauki wani mataki ba, a cewar wata sanarwa da jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya sanya wa hannu. Isra'ila ta sha sukar hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da 'yan gudun hijiran Falasɗinawan da kuma zarginta da hannu a harin da aka kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023. Isra'ila ta ba da shaida kalilan ne akan wannan zargi da take yi. Kana shugaban hukumar da ake kira Philippe Lazzarini ya faɗa a makon da ya gabata cewa hukumar bata samu martani daga Isra'ila ba a lokacin da aka nemi jin ƙarin bayani game da wannan zargi da take yi.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu. Yayin da ya rage 'yan sa'o'i a buɗe rumfunan zaɓe a nan Amurka, wasu al'ummar Ghana sun bayyana ra'ayoyinsu kan muhimmancin da zaɓen Amurka ke da shi akan ƙasarsu ta Ghana da ma sassan duniya baki ɗaya. Wakilin Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana daga Kumasi.
Yayin da zaɓen shugaban ƙasar Amurka ke kara gabatowa, wasu al'umman Ghana sun tofa albarkacin bakin su kan yadda suke ganin sakamakon zaɓen zai iya kasancewa, la'akari da wasu manufofin da 'yan takarar suka gabatar da za su iya yin tasiri ga ƙasashen duniya, cikin har da Ghana.
Baba na Yalwa. Ni gaskiya ina ra'ayin Democrat Kamala Harris, ina ra'ayin ta continue. Reason na shine kowa ya san Biden kan da ya taimaka ma mutane, especially mu 'yan Afirka nan da muka bi ta Brazil, muka ta fama shiga America da rage talauci sosai nan Afirka. Gana duka baki da ba gidan da ba yaro ɗaya da ya bi hanya tafi Amurka wanda ya ba su dama suka samu suka zauna. Yau Trump ya ce wai in ya zo, duk wanda ya bi wannan hanyar ne ya zo, bai da wani kwakwaran magana sosai da zai faɗi, an komo da shi gida. Sai yawa wayi gari ya ce muna wannan yaran nan, saboda Trump ya win election, policy shi da policy Republicans bai tafiya, an komo da su gida. Mu da kai ya za mu da yaran yaran?
Tijjani Alasan, zaɓen da na America ga muna kallo kamar cewa Trump ya yi wini wanga zaɓe. Dalili abin da na faɗi haka ne. Ya ce Ukraine da Russia an bar wannan fada. Wannan fadan nan ya kawo mana fitina ma Ghana. Shugabanninmu suna iya cewa, oh, saboda fadan Russia kaza. In aka bari gaskiya yanzu ba su wani policy an ya duba muna gyaran garinmu. Dalilin da yasa nake son Trump.
Ana sa ran zaɓen zai yi zafi ne tsakanin yar takarar jam'iyyar Democrat, wato Kamala Harris, da kuma Donald Trump na jam'iyyar Republican, musamman yayin da ake ganin 'yan takarar shugaban ƙasar a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe suna tafiya kusan kunnen doki a maki da manazarta ke baiwa 'yan takarar. Masu sharhi kan harkar siyasa dai a nan ƙasar Ghana na ganin duk wanda za a zaɓa tsakanin Kamala Harris da Donald Trump wani tarihi ne babba da aka kafa, kuma zai yi tasiri a tsarin fitar da shugaban kasa a ƙasashen duniya, in ji Isa Abdulsalam, mai sharhi ne kan harkar siyasa a Ghana.
In Amerika suka yi suka zabi mace, ya ba da tabbaci a duniya kamar kowa ya zabi mace. Sannan wasu komo da Donald Trump, shi kuma ba da tabbaci cewa ko da an zabi shugaba ya yi wa'adi ɗaya, a ko dama kuma a bashi dama ya komo ya cika wa'adi na biyu in an ga ya cancanci. Wanda ke wannan kuma ya ba wasu shugabanni da suka lose election ƙarfin gwiwan cewa su ma ana ya zaɓe su a yi, tunda uwa uban demokradiyya masu yi wannan zaɓe. So shi duk wani abin da a cikin zaɓen America ga kowa na kallo ko kowa na expect outcome, ko yana da nasaba da demokradiyyar zaɓe baki ɗaya.
Amurka dai tana ba da gudunmuwa masu yawa wajen ƙarfafa tattalin arzikin ƙasashe da ma tsaro a sassan duniya, kuma akwai muhimmanci da sabuwar gwamnatin da za a kafa bayan zaɓen gobe Talata ta ƙarfafa tsare-tsarenta na tunkarar matsalolin kasa da kasa domin ganin ƙasar bata tsunduma cikin wani halin da zai iya kawo cikas a gudunmuwar da take baiwa ƙasashen ba, in ji Dr. Najib Ibn Hassan, mai sharhi ne kan harkar tattalin arziki.
Su yi ƙoƙari su ta sauraron duniya, don ba kowane lokaci ne in kana shugabantar mutane abin da kake shin daidai ba. In kaga aka yi ana magana nan ka kuskure, to ka gyara. Amma in ka dage kan kai abin da zaka yi shi zaka yi, kuma baka sauraron kowa, kuma kowane lokaci wani kasa kuma yi abin da kai bai dace da kai ba, ka samu sanction. To ina ga sanction nan ya shi ya kawo hal aka kirkiro BRICS: Brazil, Russia, India, China, South Africa. Yanzu gashi ƙasashe da yawa sun karu. One kina kamar mulkin America ba ta hankali ba zai zo kasa, don da zarar an bar amfani da dollar, it's like kamar an attack America in a war, an defeat America kenan. So shi ta yi ƙoƙari ta daina batun sanctions, ko kasa yi kadan ya laifi kadan sanction, maimakon diplomacy.
Shi kuwa Excellency Umar Sanda Ahmad, tsohon jakadan Ghana ne a ƙasar Masar, cewa yayi abin da ake buƙata gun sabuwar gwamnatin Amurka ita ce ta ba da gudunmuwa wajen ganin an samu zaman lafiya a duniya.
Sabon shugaba a bar duniya zama lafiya, domin Amurka kaki kaso Abin da ya faɗi da shi ake aiki duniya duka.
Zaben Amurka dai ya bambanta da na wasu ƙasashen duniya, musamman na nahiyar Afirka, sabida ba kuri'un da mutane ke kadawa kadai ba ne za su baiwa ɗan takarar shugabancin Amurka nasara ba. A'a, kwamitin masu zaɓe da ake kira Electoral College ne ke da wuka da nama kan wanda zai shugabanci ƙasar. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam da wannan rahoton. Har yanzu dai kan batun babban zaɓen Amurka ne. A bayan kowace shekara 4, fafutukar lashe zaɓen shugaban ƙasa Amurka na bajewa a muhimman jihohin raba gardama. Ba kamar sauran jihohi da aka san su da wata jam'iyya ba. Waɗannan jihohi na raba gardama suna canja alƙibla a tsakanin kowane zaɓe, kuma akasari a cikinsu ne ake fafatawar gaske, domin kuwa su ne ke raba gardama kan wanda zai lashe zaɓe. Wato kenan ƙuri'un gundumomin zaɓe su ne ke bayyana wanda zai shiga fadar White House. Sanin muhimmancin waɗannan jihohi ya sa 'yan takara suka fi mai da hankali wajen yaƙin neman zaɓe a cikinsu. Za ku ji yadda jihohin da muhimmancinsu. Manyan jihohin raba gardama suna da muhimmanci wajen lashe zaɓen shugaban ƙasa Amurka na 2024. Ana gudanar da yaƙin neman zaɓe mafi zafi da tsada a waɗannan jihohi da za a fafata. Kuma wasu jama'ar su masu kaɗa ƙuri'arsu na da tasiri sosai a zaɓen. To ta yaya wannan yake aiki? Yawancin jihohin ana hasashen cewa na jam'iyyar Republican ne ko Democrat ne, don haka zaɓen su bai da wata fafatawa mai zafi, amma a jihohi masu mahimmanci da ake fafatawa, kowa na iya lashe zaɓe. Dan takara na buƙatar nasara a gundumomin zaɓe da ake kira Electoral College 270 daga cikin 538 don lashe zaɓen shugaban ƙasa. Yawancin wanda ya yi galaba zai lashe ƙuri'un jiha gaba ɗaya. Jihohin masu mahimmanci ke ba da ƙuri'un raba gaddama, wanda ke ba 'yan takara damar samun ƙuri'un da ake nema. A wannan shekarar, jihohin Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania da Wisconsin suke da mabuɗin shiga fadar White House. Jihohin sun ƙumshi ƙuri'un gundumomin zaɓe 93 da za su iya zama na jam'iyyar Republican ko Democrat. Waɗannan jihohi suna da rata ƙalilan ta zaɓe saboda kusan daidaiton masu kada ƙuri'a na 'yan jam'iyyar Republican da na Democrat. Sauya ƙididdiga alƙalman jama'a da ra'ayoyi tsakanin birane da yankunan karkara na iya haddasa sakamakon da ba iya hasashe ba. Ko da ƙananan canje-canje na iya ba da gudunmuwa ga ɗaukacin jihar har ta ba wa Kamala Harris ko Donald Trump damar lashe ƙuri'un gundumar zaɓe. Mun ga hakan ya faru a baya. A shekarar 2016, Trump ya lashe jihar Pennsylvania da tazarar kashi 7 cikin 100, inda ya samu ƙuri'un gundumar zaɓe 20 da shugaban ƙasa. Shekaru 4 bayan haka, Joe Biden ya kwato jihar da kashi 1.2 cikin 100, wanda ya taimaka masa ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. A wannan shekarar, Biden ya lashe zaɓen jihar Georgia da rinjaye da kalilan na ƙuri'u 12,000, wanda ya sauya jihar daga ja zuwa shuɗi a karan farko cikin kusan shekaru 30. Ba a iya hasashen jihohi masu muhimmanci da ake fafatawa, amma abin da ke da tabbas shine suna da tasiri mai yawa a zaɓen 2024 a waɗannan yankuna. Kowace ƙuri'a na da muhimmanci. Madalla, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun tashar ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ha kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 3 da minti 44 na yamma. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma. Masare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Yanda siyasa Amerika ta ɗau zafi a wannan lokacin tsakanin Donald Trump da abokiyar karawar tasa. So amma kuma hakan bai jawo rikice-rikice ko hayaniya tsakanin magoya baya ba.
Abun koyi ne ga kasashenmu masu tasowa wayanda suke mulki irin na demokuraɗiyya.
Yadda manyan 'yan takarar shugabancin Amurka suka gudanar da yaƙin neman zaɓe da kuma darussan da ke cikinsa ga ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya shine batunmu na yau.
A dakace mu.
Ba masu siyasar maula ba, makiya 'yanci lalai ba, da idan ba su tuba da wannan ba, haɗa kai ba zai wani karko ba, yanci kuma bai dada komai ba.
Madalla. Masu saurare, yau take jajiberin zaɓen shugaban Amurka, inda bayan shafe fiye da watanni 6 ana fafata yaƙin neman ƙuri'a, a gobe Talata idan Allah ya kai mu 5 ga wannan wata na Nuwamba ake sa ran Amurkawa za su yanke hukunci tsakanin manyan 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Democrat da Republican, wato Kamala Harris da Donald Trump. Ko da yake tuni aka fara kaɗa ƙuri'a a ƙarƙashin tsarin nan na jefa ƙuri'a da wuri. Amma rukunin matasa a Najeriya da suka bibi yadda salon yaƙin neman zaɓen ya wakana tsakanin Kamala da Trump sun ce babu ko shakka akwai darussa ga demokradiyyar Afirka.
Sunana Kabir Said Muhammad. Gaskiya dai wannan shine karo na farko da na fara bibiyar abubuwan zaɓe da ya shafi na Amerika. So ni babban abin da ya bani mamaki, ko kuma ce ya jawo hankali na, shine yadda siyasa Amerika ta ɗau zafi a wannan lokacin tsakanin Donald Trump da ita ainihin abokiyar karawar tasa. So abin da ya ban mamaki shine da yadda ake neman zazzafar adawa akwai ta a gurin. So amma kuma hakan bai jawo rikice-rikice ko hayaniya tsakanin magoya baya ba, ba kamar namu na Najeriya ba. So wannan abin ya jawo hankali na, sannan kuma ya matuƙar bani mamaki.
Aminu Sa'idu Unguwa Uku. Zancen gaskiya, abun koyi ne ga kasashenmu masu tasowa wayanda suke mulki irin na demokuraɗiyya. Kwatankwacin abin da zan gaya maka shine, a farko farkon kakar wannan zagayen su na zaɓe, shi tsohon shugaba Donald Trump zaka ga an kai mai hari. Amma wannan bai saka ya sa su ma sun ɗauko makamai, waɗanda suke na ɓangarensa su ma sun ɗauko makamai, an ce sauran ladi za a fita da makamai, gwamnati ta kasa bashi tsaro ko 'yan sanda, su ma za su fito da makamai saboda 'yan adawa ko kuma masu kawo mishi hari su ma su rama. Babu wanda a rally da Donald Trump ya ci gaba da yi zaka ga sun fito da bindigu ko wukake kamar yadda mu a nan ake. Gaskiya wannan abu ne da zaka bambanta shi sosai, wanda zaka ga a jajantawa Kamala Harris ta mishi, su Barack Obama waɗanda suke 'yan wancan 'yan ɓangaren Kamala Harris duka sun jajanta mishi. Sannan zaka ga abin ba a zuzuta shi an kalle shi a matsayin kamar an danganta abin kai tsaye ga waɗanda suke 'yan opposition party ne ba, 'yan jam'iyyar adawa ba. A yi abin an bar masu bincike su bincike, sannan an ci gaba da gangamin zaɓe. Wannan gaskiya abu ne da za mu kalle shi a matsayin abin burgewa kuma abin koyi.
A da haka, a cewar Suleiman Abdulrahman Abubakar, akwai buƙatar 'yan siyasar Afirka, musamman na Najeriya, su ɗauki aƙalla kashi 5 zuwa 10 na kyawawan ɗabi'u da salon kamfe da aka gani a Amurka.
Suna gani abin da yake faruwa. Ganin ya tashi a matsayin bashi da amfani ganin. Kullum suna ganin yadda ake tsakanin Donald Trump da Kamala Harris. An zo an yi rally, kowa zai faɗi ƙudurinsa, zai faɗi abin da zai 'yan ƙasarsa, amma sunan idan sun zo me suke yi 'yan siyasa? Ba ƙararai ba ne abin da za su yi kaza, in sun zo din suna yi, ba sa yi. So ya kamata a ce a matsayin America wadda Najeriya take kwaikwayo a wajen siyasa, ya kamata a ce idan sun zo sun kwaikwayo, su zo su kwatanta shi ko da ɗan kaɗan ne daga ko da kaso 10 ne daga cikin kashi 100 abin da Amerika take a siyasa. Kai, ban ma ce 10 ba, su ɗauki kaso 5 daga irin abin da 'yan siyasar Amerika suke yi, su zo Najeriya su kwatanta su gani, wallahi za a ji daɗi.
Afirka mutum ne 'yantacci, hanshaƙi kuma ingantacci, mai ƙarfi ga shi amintacci, da basira ilmi tatacci, da fari da baki ne ko na mace.
Sai dai masana kimiyyar siyasa sun ce akwai dalilai da dama da suka kawo bambance-bambance a salon yaƙin neman ƙuri'a na 'yan takarar shugabancin Amurka tsakanin ita Amurkan da ƙasashe masu tasowa a duniya.
Su gaskiya sun daɗe suna yin demokuraɗiyya kusan shekara 270 da 'yan kai, kuma su ma suna yi suna tafiya suna gano kurakurai da daidai da rashin yin daidai a cikin tafiyar demokuraɗiyya ɗinsu. Kuma a yanzu ita Amurka ita ce uwar demokuraɗiyya a duniya. Akwai bambanci matuƙa ƙwarai da gaske tsakanin wanda suka ci gaba da wanda kuma yanzu suke yin tatata, musamman ƙasashen Afirka.
Amma yawan shekarun ne ko yawan jama'ar ne Ya bambanta ko kuma a'a, tsari ne na dokoki da fasalin gudanar da shi kamfe?
To, ala iya idan ka ce za ka yi kwatanceceniya tsakanin Amurka da Najeriya da sauran ƙasashen Afirka da suke yin demokuraɗiyya, akwai bambanci na ilimi da wayewar kai da kuma tattalin arziki, wanda shine umda, shine muhimmin abu. Saboda kusan duk abin da suke yi na yadda ake demokuraɗiyyar ya sha bamban da abun da ake yi a ƙasashenmu na nan. Za ga cewar a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka har yanzu tafiyar tata ta ake gara ɗan dama-dama. Afirka ta Kudu ita ce ma wacce take sun fi shekara 100 suna yin demokuraɗiyya tun lokacin Turawa. Ita kanta kuma demokuraɗiyyar an daɗe ana yin tafiye da shekara 2000, kuma tana canja launi ne. Amma launi mafi kusanci shine ƙa'idodin da masana suka sharɗanta mata kusan ko fiye da 57. Ƙasashen da suka ci gaba suna yin amfani da ilimin demokuraɗiyyar da ƙa'idodinta. Ƙasashen kuma da suke tasowa yanzu suke yin demokuraɗiyya irin su Najeriya, alhaƙiƙa ana yi ne da ka. Yanzu na tabbata a ƙasar Amurka ko a Ingila ko a duk inda suka ci gaba suka daɗe suna yin demokuraɗiyya, ba wanda zai ɗauko kuɗi baka da niyya ko da nufin cewar ka zaɓe shi ko ka zaɓi wani nasa wanda ke da buƙata. Babu wannan. Gani za su yi ma kamar ka raina musu hankali, kuma za su ga cewa wannan wani nau'i ne na munafunci da za a cuce su idan an samu damar cin zaɓen da kuma wakiltar su mutanen da za.